Rahim. Mata na kashi na 15. Ok, zan tura maka ta WhatsApp. Daga haka ta katse. Da sauri ya hau online dan har ya manta rabansa da online. Sakon Saude ya fara shiga, pictures da bidiyo ne kawai suka fara masa sallama. Kowanne kuma ya buɗe. Last picture ɗin da ya gani sai da zuciyarsa ta kusa tsallake bugu. Shiga hoton yayi yana kafe shi da idanu. Her smile almost killed him. Hoton yayi kyau, Zara ita ce ita kaɗan ta sha wedding gown. Bai taɓa tunanin kyanta ya kai har haka ba. Zooming ɗin hoton ya dinga yi yana kallon beautiful face ɗinta. Sako iji ya shigo, fita yayi daga hoton dan a tunaninsa lambar ta turo. Amma ga mamakin sa wani hotunan na Zara da Mustapha tana sanye tana tsaye, shi kuma Mustapha daga bayanta ya zuro hannu ya ɗan dafa ta, ita kuma ta ɗan ɗora hannunta a gefen fuskarsa, ɗayan hannun kuma na kan na Mustapha ta lumshe idanu. Lumshe idanunsa ya kaɗan yana buɗewa, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Sakon Saude ne ya ƙara shigowa, amma wannan karan text ne. "Dama so nake kawo ka ga pictures ɗin, ba wani namba da zan turo maka. Anti Zara dai ta yi aure, ka je ka ji da matarka, ita ma tana can tana ji da mijinta." Daga haka ta yi offline. Sosai yayi da ya sanin kiran Saude. Wurgi yayi da wayarsa yana jingina da jikin gado. Haka ya wuni a ɗaki ba shi da wata walwala. Ji yake kamar ya cire zuciyarsa ya yar saboda yadda take masa zafi da ciwo. A can wajen Zara ma haka, yinin ɗaki ta yi, Farida ko Zainab bai kai mata abinci. Sai dare sannan Ummi ta yi kiranta zuwa falo. Dadi da Mustapha duk suna zaune. Farida da Zainab kuma suna ɗaki. A sanye ta zauna kusa da kafafun Ummi, kanta a ƙasa. "Dama ba wani dogon bayani zan muku ba. Ke Zara, ina so ki san cewa aure kika yi. Ba ruwanki da sabgar wani, ba Ammar ba ko ma waye. Kin ji dai ko?" "Eh Ummi," Zara ta amsa. "To masha Allah. Kai ma Mustapha amana aka baka, ka san dai marainiya ce. Ba uwa ba uba, to kayi ƙoƙarin ganin ka kyautata mata." "Insha Allah Daddy. Allah ya baku zaman lafiya." Da amin suka amsa banda Zara. Tashi Daddy yayi nufi ɗakin sa. "To Zara, mijinki bai ci abinci ba, ki zuba masa. Ragowar ki zuba a roba ki saka a fridge kar ya lalace." "To Ummi, good night," Ummi ta faɗa tana barin sa a wajen. Tashi Mustapha yana kallon babe ɗinsa ya ce, "Ki kawo min ɗaki." "Ka tsaya ka tafi da shi," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Bai kula ta ba ya wuce abinsa. Ƙaramin tsaki ta yi ta juye abincin a roba ta saka a fridge ta yi wucewar ta ɗaki, ko ta kansa bata bi ba. Har 11 jiran ta yake, daga ƙarshe yayi deciding ya fito. Wani ya ga falon har ta kashe fitilar falo. Wato abincin ne ba za ta bashi ba. Direct ɗakin ta ya nufa. Akan sallah ya ganta suna hawaye. Tana ganin su tashi tayar da sallah. Rufe ƙofar ɗakin ya saka key sannan ya dawo gefen gado ya relaxing yana faɗin, "Duk lokacin da kika idar ki haɗo min shayi." Raka'a biyu ta yi ta idar tana satar kallon sa ta ga idanunsa a rufe suke. "Yaya, ka je ɗakin ka, zan kawo." Buɗe idanunsa yayi akan ta sai kuma ya tashi zaune yana faɗin, "Laifi ne dan na zauna a nan? You are my wife after all." "Na sani, ba sai ka tuna min ba. Kawai ka je ɗakin ka, zan kawo maka." "Okay." Daga haka ya tashi ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke sai da ya kai 15 minutes a ɗaki sannan ta shigo riƙe da cup da mini tray. Gashi kallon ta ya tsaya yi, ƙaramin tsaki ce tana ajiye masa kofin ta yi ficewar ta. Gyaɗa kai kawai yayi yana wondering yaya rayuwa za ta kasance musu. Ba zai bari komai ya faru tun daga haka ba. Nan gaba shi abin zai dama. Washe gari da safe Wahida ta kira ta sanar da su exam ta fito kuma sun yi passing su duka. Sosai hakan yayi mata daɗi ta kuma rage haɗe fuska. Wanka ta yi ta shirya cikin atamfa. As usual ta fito ta yi hanyar kicin dan yau wanke-wanken ta ne. Haɗa komai ta yi sannan ta fara ɗaurayewa. Zainab ce ta shigo tana faɗin, "Sister Illo, ban taɓa tunanin zan ci exam ɗin nan ba fa. Ai addu'a tana da kyau. Allah dai ya taimaka mana ya ba mu sa'a." Da amin ta amsa sannan ta taya ta suka yi wanke-wanke. Gyara kicin ɗin ta yi tana fitowa falo. "Ummi, fita zaki yi ne?" Ta faɗa ganin Ummi ta ci lulluɓi. "Eh, za mu je kasuwa ni da Farida saboda a ƙarasa mata siyayyar biki na ta matsowa." "To Ummi, Allah ya kiyaye. Farida, sai kun dawo, Allah ya tsare." "Amin matar yaya," cewar Farida tana murmushi. "Ki huta abinki, Zainab za ta yi girki, kin ji ko?" Ummi ta faɗa tana kallon ta. Kai ta gyaɗa alamar to. Ba su daɗe da fita ba Mustapha ya shigo, da alama bai jima da tashi daga barci ba. Zainab ce ta fara gaida shi sannan Zara. Zama ya akan kujerar yana kallon Zara ya ce, "Ba na abinci ya ƙare, ban ɗauka baka ci ba, na kira almajiri na bashi ragowar." "Okay, dan haka zan zauna." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Zainab kuwa tashi ta wuce ɗaki abinta. Kicin Mustapha ya shiga. Yana zuba ruwa a kettle ta shigo tana ɓata rai ta ce, "Bari na dafa maka ko Indomie ce." "No, it's okay, je ki kallon ki." Shiru ta yi kuma bata fita ba.
Ruwan shayi ya jona a wuta, sannan ya ɗauko ƙwai ya fara fasawa. Na ce ka kawo, don Allah, ni bana son irin haka. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "It's okay na ce ko?" Ta baki tai tana fita abinta. Bai jima ba sosai ya fito ya breakfast ɗinsa a falo tana kallon sa. Bayan ya gama ya kai kayan kicin ya wanke, sannan ya fito. Ƙala bai ce da ita bai wuce ɗakin sa. Kwanan su 2 a haka har Ummi ta fara fahimtar abin da ke faruwa. Daga Zara har Mustapha share juna suke, abin ma ya fi wasu a wajen Zara, don da ya shigo falo za ta nemi excuse ta bar falon. A ɗaki ta samu Mustapha yana haɗa wasu takardu. Kan sofa ta zauna kana kallon sa ta ce, "Me yake faruwa ne tsakaninka da yarinyar nan? Na yi noticing wani abu ba ƙalau ba." Numfashi ya ja yana saukewa a hankali kafin ya ce, "Ni ma ban san me yake damunta ba Ummi. Ina ganin kamar we made a mistake." "A mistake?" Ummi ta faɗa gabanta na faɗuwa. "Haka nake gani. Ban san kuma ya zan yi wa Zara ba. Magana ma idan na mata laifi ne. Ranar na kai ta gida ma amma tana behaving kamar wata ƙaramar yarinya. If I'm not mistaken za ta kai 22 years yanzu. Ta fi ni sanin menene aure ai. I'm just getting sick of everything, Mom. Ko sati ba a yi da aure ba." Shiru Ummi ta yi tana kallon ɗan nata da ke magana da iya gaskiyarsa. "Kai ne zaka canja ta. Zara za ta zamo maka best wife insha Allah. Halinta ɗaya ne da mamanta. Akwai saka abu a zuciya, amma kai ne zaka cire mata duk wani abu da ke zuciyarta. Ba wai karaya zaka yi ba. Saura one week su koma makaranta. So play your turn, dear. Kafin hutun ka ya ƙare. Ka dinga ɗaukar ta kuna tafiya suna spending time tare. Abin da ya sa na haɗa ka da Zara, bana son ka ɗauko min wata bare can. Halin surukan zamani na yanzu sai addu'a. Ɗaiɗaiku ne na gari. Gwanda Zara na san wace ce ita kuma jini na ce. Ka yi haƙuri, kar ka sa abu a ranka." "Okay Mom." Tashi ta yi ta fita. Wajen Zara ta nufa. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana faɗin, "Make fruit salad for your husband. Yana jiran ki." "To Ummi," ta amsa tana tasowa. Kicin ta nufa ta fara abin da Ummi ta saka ta. Cikin kankanin lokaci ta kammala tana fitowa falo. Zainab ta gani tana kwance hannunta riƙe da yawa. "Ungo, taimaka ki kai wa yaya. Ban ɗaki zan shiga." "Ki ajiye mana, idan kin fito kya kai. Sai ki dinga wani kauce kauce kamar ba mijinki ba. Ni zan ji miki da miji, mutumin da ko sisi baya bani. Allah dai na ce," Zara ta faɗa tana kallon ta. Ba nan taso ba ta karɓi fruit salad ɗin hannun Zara. Sai da ta sha sannan ta kai masa. Ɗaki Zara ta koma tana sauke ajiyar zuciya. Namba Ammar ta saka a new line ɗinta don ta daɗe da haddace ta. Gabanta ne fara faɗuwa lokacin da ta fara ringing. Sai da ta kusa katsewa ta ji an ɗaga. "Hello," muryar Bilkisu ta isa zuwa kunnenta. "Waye ne?" Bilkisu ta kuma faɗa. Cikin dakiya Zara ta ce, "Ina doctor? Wace ce ke da zaki bugo wa mijina waya kuma kina min magana gatsai?" "I'm just asking you. Idan baya nan sai ki faɗa min." Dariya Bilkisu ta fashe da ita kafin ta yi magana. Zara ta ji muryar Ammar yana faɗin, "Ban hana ki ɗaukar min waya ba, me yasa kunnen ƙashi gare ki?" Ai ina da hurumin ɗauka dan in san da wa kake tare. Haka kawai a dinga kiran min miji saboda rashin sanin darajar kai. Daga haka ta ji an katse wayan. Lumshe ido ta yi, hawaye yana taruwa a idanunta. Wannan wace irin masifa ce? Wace irin soyayya take wa Ammar? Tana cikin tunaninta wayarta ta fara ringing. Tana ɗagawa Ummi ta shigo ɗakin. "Hello, who's there?" Ta ji Ammar ya faɗa. "Wahida, ya shirin komawa school," cewar Zara ɗan tsorace. Wani nauyin ajiyar zuciya Ammar ya sauke lokacin da ya ji muryarta. "Zara, are you alone?" Ya ƙara faɗa. Rage muryar kiran ta tana faɗin, "Kina ji na Wahida? Hello, kina ji?" Daga haka ta katse wayar tana kallon Ummi da yake akan fuskar ta ce.
Akwai bulala. Babu.
"Sannu Ummi, menene amfanin na saki abu ki aika ƙanwarki ta kai? Don't you know Mustapha is your husband? Duk wani responsibilities ɗinsa ya dawo kanki. Ko dan kin ga ba ku tare ba, me yasa ba ku tare ba? Me yasa kike haka ne Zara?" Sunkuyar da kanta sai a sanyaye ta ce, "Ban ɗaki zan shiga, shi yasa na bata ta kai." "Yayi kyau Zara." Daga haka Ummi ta fita. Tashi ta bi bayanta. A ɗakin Daddy ta same ta tana gyara masa kaya. Tsugunnawa tayi tana hawaye ta ce, "Dan Allah Ummi ki haƙuri." Ba tare da Ummi ta kalle ta ba ta ce, "Ni ba laifi kika min ba. Gyara nake miki. Mustapha mijinki ne, amma tunda baki ɗauke shi hakan ba shikenan. Tashi ki ban waje." "Dan Allah ki yi haƙuri," Zara ta kuma faɗa, hawaye na sintiri a kumatunta. "Tashi ki bani waje na ce." "Kin tashi," Zara ta yi. Dan kallon ta Ummi ta yi ta ɗan ɓata tausayi ganin yadda take kuka. "Zara, ki karɓi ƙaddara yadda ta zo miki kuma ki riƙe mijinki. Daga yau bana son jin wani complaint tsakanin ku, kin ji ko?" "Insha Allah," Zara ta amsa tana goge idanuwanta. Daga haka ta fita a ɗakin. Tana komawa ɗaki ta fashe da kuka sosai, zuciyarta na mata zafi.
Kano State, Anty Sadiya na zaune kusa da Mami, abin duniya duk ya ishe ta. Sam da farko bata yarda cewa Abban Bilki aure zai ƙara ba, sai yanzu da ya kawo mata kayan faɗar kishiya. Cikin rarrashi Mami ta kalli 'yar uwarta ta ce, "Ya isa mana Sadiya, waye ya isa ya taɓa ki? Ta shigo mana akan ki za ta zauna, hasali ma ba gidanku ɗaya ba. Ki daina wani ɗaga hankalinki akan wata banzar kishiya." Kamar Anty Sadiya za ta yi kuka ta ce, "Ba za ki gane ba, yarinyar da zai auro ko sa'ar Bilkisu bata kai ba. Wani irin janyo raini ne wannan? Ai wallahi Alhaji ya gama da ni. Rasa wadda zai auro min a matsayin kishiya sai yadda na kusa jika da ita. 16 years fa ya ce take. For heaven's sake, ta yaya zan samu peace of mind? Kar ki so ki ga yadda yake rawar jiki akan auren nan. Na gaji wallahi yaya, tunda ƙuruciya bai san zai min kishiya ba sai yanzu da nake expecting grandson." Ƙyale shi Sadiya, ki nuna baki san yana yi ba. Ta shigo ɗin, ba akan ki za ta zauna ba, kuma ko an yi auren ba ruwanki da ita. Ke da ba gidanku ɗaya ba, ai mantawa zaki ma kina da kishiya. Yadda kai kawai Anty Sadiya ta yi, dan gani take Mami ba za ta gane abin da take ji ba. Ita kai dai ta san irin raɗaɗin da ciwon da zuciyarta yake yi mata. Sai yamma sannan ta bar gidan su Ammar. Abuja, sosai Zara ta sha kyau cikin atamfa yellow da zanen maroon. Ta ɗora mayafi mai mutunci a kanta, sai kamshi take zuba. Fuskar nan ba yabo babu fallasa. Flat shoe ta saka tana gyara zaman mayafinta. Sannan ta fito daga ɗakin tana sunkuyar da kai ganin Daddy a zaune. Shiryawa sai ka ce mai shirin tafiya gasar kyau, kin fi awa fa. Farida ta faɗa tana kallon ta. Ita dai Zara bata ce komai ba. Mustapha ne ya shigo, ya sha kyau cikin English wears. Kallon sa Ummi sai tana faɗin, "Kai da zaka sako kaya masu mutunci shine zaka saka kayan Turawa? Mun ba gidan surukai fa zan je ba. Kawai zan je Kano ne gidan su Zara. An sau nawa innar tana gani na da ƙananan kaya." "Gaskiya ne, kun yi kyau abunku," cewar Daddy. Ita dai Zara jeans kawai take yi. "To sai mun dawo Zara, mu je, flight ɗinmu ya kusa tashi." Da okay ta amsa tana yi musu sallama. Mini bag ɗin hannunta ya karɓa sannan suka fito. A taxi suka je airport ɗin. By 11 a.m. suka iso Kano. Dan kallon ta yi kafin ya ce, "Hotel za mu kama." "Hotel? Ni gaskiya gida zan tafi kamar wata 'yar iska. Ga gidanmu sai na wanke kafa zuwa hotel. Waye ce muke yin iska ne suke zuwa hotel? Oho dai, ni dai gaskiya ba zan je ba." "Ok, ni ina zan kwana idan na biyo ki?" "To ka kama hotel ɗin kai kaɗai mana. Ni sai na je gida." "But I need you." Shiru Zara ta tana tahowa ta bar shi a inda yake. Biyo ta yana faɗin, "I'm serious Zara. Shi yasa ma na ce wa Ummi za mu zo Kano. Let's go please." Nan ma bata ce masa komai ba, tana jin zuciyarta na wani ƙuna. All this time bata taɓa tunanin cewa za ta kasance da wani idan ba Ammar ɗinta ba. "Babe, mu tafi." "Dan Allah ya Mustapha ka yi haƙuri, I'm not ready for that. Ka san I'm studying, kuma ka san yadda nursing school yake da wahala. Ba zan iya ba, ina karatu ina haihuwa." "Okay, ni ce miki na yi haka?" Ya faɗa yana kallon ta. Harara ta ɓalla masa, duk haushinsa ya cika ta. Napep ya tara, Zara ce ta fara shiga sannan ya shiga. A private hotel suka sauka. Ita dai gaba ɗaya ta rasa me za ta yi. Har ya booking first class room bata san yayi ba, sai ji ta ya ja hannunta suna tafiya. Mayar ce masa tana faɗin, "Na rantse da Allah ba ni da lafiya tun safe dama." Dariya ta so bashi amma ya danne ya buɗe ɗakin ya janyo ta sannan ya rufe. Sosai gurin ya tsaro. "Ki kwantar da hankalinki, mu huta sai mu je wajen inna." Kai ta girgiza tana kallon sa ta ce, "Na gama hutawa ai tun ɗazu. Dan Allah ya yi mu tafi." Yadda take magana zaka fahimci tsantsan tsoron da ke zuciyarta da ƙiyayyar keɓewa da mijin nata. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta da kyau ya ce, "Ya kike abu kamar ƙaramin yarinya? Ai ko Saudi ba za ta yi wannan abin da ke ba. Daga magana shikenan sai ki rikice. Ai idan haƙuri na iya wanda zan yi 6 days fa." Kuka ta fashe mata da shi tana nufar ƙofa da sauri, amma a kulle kuma key ɗin yana wajensa. Ran Mustapha ya fara ɗaci don gaske Zara ta nuna masa ba ta son wani alaƙa ya shiga tsakanin su. Iska ya fusgar ya fara rage kayan shi. Tana tsaye a jikin ƙofa ta ƙi motsawa sai rufe idanuwa take yi. Da ta san abin da Mustapha ya shirya kenan. Ko zumuɗin zuwa ba za ta yi ba. Zara ta ji ya kira ta, da sauri ta juyo tana kallon sa. Ransa haɗe ce, "Baki karɓe ni matsayin miji ba ko me? Na faɗa miki ina son hakan. Me haka, ko kin zata ni wawa ne?" Shiru tayi tana kallon sa, numfashi sauke yana tashi tsaye ya saka kayan sa ya ce, "Let go." Daga haka ya fito, ita ma fitowa ta yi don dama abin da take so kenan. A ƙofar gidan su Mai Napep ya tsaya. "Fita mana," ya faɗa ganin bata sauka ba. Da sauri ta sauka, ya ce Mai Napep su tafi. Da kallo ta bi Napep ɗin. Ita dai ta shiga uku, wannan wace irin rayuwa ce take shirin tsunduma kanta a ciki? Tabbas ta san duk macen da mijinta ya neme ta ta ƙi, tsinuwa ce Daga mala'iku. Jan ƙafafunta ta yi zuwa cikin gidan. Inna ce zaune a tsakar gida tana 'yan waƙe-waƙe, tana ƙulla gyaɗarta. Inna ce wa Zara. Da sauri Inna ta ɗago tana kallon ta, sai kuma ta washe baki ta ce, "A amarya, ina shi Mustapha? Ko ya tsaya daga bakin ƙofa?" Ya tafi fa. To ba mamaki zai dawo. Yana kamar kin yi kuka. Wani kukan? Zara ta fashe da shi tana zama akan tabarma. Na shiga uku ni Aminatu, menene ya faru Zara'u? To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.